Da yamma, da fatan kuna lafiya. Barka da haka, barka da wannan lokaci. Wanda ina son wani magana ne, na ji magana Rarara, wannan mawaƙi na Kano, yana magana akan shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, yana haɗa su da wannan mutumin wa yake da suna Bazoum wanda yake gidan yari. Eto Abdulrahman Tchiani, kai ka san Rara, kai ka san cewa Abdulrahman Tchiani soja ne na ƙwarai kuwa, kuma ka san Bazoum civilian ne. Kai ka san Bazoum Muhammad shi ya ba yawanci shi ya ba ma Faransa wannan Turawa wannan kafa na kafa sansani a ƙasar Nijar, a zalunce su, a kwashe musu ma'adanai, a musu sata haka da sauransu. Amerika ne, Faransa ne da sauransu, kai ka sani. To amma kai Rara, ni ina ganin nauyin ka dan mun taɓa haɗuwa da kai sau biyu, ban san ko ka tuna ni ko ka mance ni, ban sani ba. Saboda haka bana so a ce na fito nan gurin kuma na yi ta magana wataƙila kamar ko wataƙila ba na tare da kai, ko kuma ina so ne in nuna ma kai. A'a, ba wai ina so in rena ka ba ne a nan gurin ko kuma wani abu haka. Ina so ne in fayyace ma bambancin tsakanin shi Abdurrahman Tchiani da kuma Bazoum Muhammad. Ai ba haɗawa ko kankani, ba haɗawa ko kankani. Kai ka sani Rarara, tura wannan ba alheri ba ne a ƙasa shi na Afirka, kai ka sani. Oke, ka duba, ai Abdurrahman Tchiani, Rara, ya kamata ka ma sara mai, ya kamata ka gode mai, ya kamata ma ka yi mai waƙa na yabo, ba wannan magana za ka yi ba. Kana cewa wai takalmin Bazoum Muhammad in aka ajiye da Abdurrahman Tchiani wurin zaɓe sai a zaɓi takalmin wane ne Bazoum? A da kake magana ko? Afirka yanzu ai sun waye, wane ne bai waye ba a Afirka? To in kana bacci ka farka dan Allah. Abdurrahman Tchiani ai ya cire tuta ai. Wannan yunkuri da yayi shi ya kawo ma sauran ƙasashen Afirka suna bin baya, kuma ana samun canji mai ma'ana. Kuma insha Allah daga nan zuwa shekara a 2, 3, 4, 5, to in Allah ya da Afirka za su tsaya kafafunsu, wa'annan ɓarayin Turawa ba su da kafa, ba su da hanyar shiga wa'annan ƙasashe namu. Saboda haka shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na Nijar, ina jinjina ma, ina maka fatan alheri. Allah tsare, Allah kare, Allah taya ka riko. Wannan ƙoƙari kake, ka ƙara ƙoƙarin da kake yi, ka tabbatar cewa ƙasanka ya zauna lafiya, babu alamun burbushin Turawa, sannan za ka ba da zaɓe. Shekara 5 inda ka ɗauka ma, in ka ga da matsala ba zai yiwu ba, to ka ƙara saboda a samu zaman hankali, a samu kwanciyar lafiya, zaman hankali. Yanzu Najeriya ai Turawa ai fama da muke da shi kenan ai. Inda sojoji ke mulki a Najeriya, shin kai ka san da yawa wa'annan ta'addancin ba za a yi ba? Ban sa akwai hannun wasu sojojin a ciki, ba ta gari ne wa'annan. Amma da soja ke mulki, ina tunanin ba za su taɓa sa hannu a cikin irin wannan abun ba. To amma ba soja ke mulki ba, amma haka da yake farin hula ne. Shin farin hula yanzu kai kana gani, to yanzu kana gani a nan Najeriya ai kana ganin abin da yake faruwa mulkin Jagaba Asiwaju ai ko ga ta'addanci, kashe-kashe ko ina, yau ne na yau daban, na gobe daban, ta'addanci a rayukan al'umma. Saboda haka mu ma inda za mu samu mulkin sojan a nan Najeriya, mu ma haka ai da mun gode, da mun dace gaskiya. Amma dai ba ma fatan haka yanzu. Sojoji muna ba su haƙuri, su yi haƙuri. 2027 za mu kawo babban mulkin soja, za mu yi abin da ya mulkin soja, za a samu zama lafiya insha Allah, saboda za mu canja gwamnati. Tinubu, APC da wane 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 duk za ku tafi, ba ma san ku, ba ma yin ku. Gwamnonin Arewa na faɗi yan ta'adda ne yawancin su, sanatocin Arewa yawanci yan ta'adda ne, reps member, ciyamomi yan ta'adda ne, mu mun sani yawancin su. Malaman Arewa rabi yan ta'adda ne. Mutane sun lalace, yan ta'adda sun lalace Arewa. Oke, yan Arewa, oke, bar ma in tambaye ku, kuna cewa Donald Trump, kuna cewa Donald Trump a Amerika yan ta'adda ne ko? Oke, Amerika yan ta'adda ne. Oke, to ku ta'addanci da ake a arewaci kuna goya musu baya, ku kuma menene ku? Yan addinin Musulunci ko kuma yan tame ko kuma yan aljanna ne ku? To ai ina ganin ko da Tura ai ɗaya kuke ai, gara ma Turawa ma da ku ai. Kun taba ganin America an kashe wani? Kun taba gani a France? Kun taba ga Turawa sun yi haka? Kuna nan kuna ta yaudaran jama'a, kuna ta musu ƙarya wai ai Turawa yan ta'adda ne, su wane wane. To shin shi ne in Turawa yan ta'adda ne, oke, fine, na yadda, amma ku ne manyan yan ta'adda ai, duk da ba sa kashe nasu sai naku. Kullum ku yi ƙarya da Musulunci, kuna wani ƙarya da wasu malata, kuna ƙarya da wato. Wannan abu ya zo ƙarshe wallahi. Ko Ƙur'ani kake ɗauka a ka kai, ko masallaci kake ɗauka a ka, cancanta za mu yi. Ba wani wanda zai kawo mana wani ƙabilanci, ba da zai kawo mana wani asalinci a cuce mu. Mun mariga mun wuce haka.
Yawa, tintin ma ni nan gurin da nake magana, ni san ga na wuce haka. Ni na wuce ka zo da musulunci ka yi min ƙarya ka cuce ni. Na wuce ka zo da boko ka yi min ƙarya ka cuce ni, na wuce haka. Saboda haka Tinubu zai tafi 2027. Tinubu bye bye, na ma fara mishi bye bye tun yanzu. Ya fara shirya kayansa ya aji a cikin jaka dan zai wuce insha Allahu. Za mu zo da Mustapha Al-Mustapha, za mu zo da shi. Ana gaya maku ba za mu zo da Inyamari ba, saboda haka su ba Inyamari 'yan ta'adda ne, ban yadda da su ba, ba su da tarbiyya, ba ladabi, saboda haka ba za mu yi su ba. Mustapha za mu zo insha Allah, za mu yi Al-Mustapha 2027, Al-Mustapha 2027 insha Allah, Al-Mustapha 2027. Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, za ka samu abokin aiki insha Allah rabbi. Mustapha soja ne waje ya san ya kamata. Insha Allah idan Al-Mustapha ya samu wannan mulki, da ikon Allah za ku haɗa kai a wannan yanki, ya tabbata insha Allah za a samu ci gaba mai ma'ana. Amma wannan Tinubun da APC, a'a, ƙarshe ƙasar za su sace masu saida, sun ma saida ta, saura ɗan ƙanƙani ya rage. Kun cire subsidy, me kuma na zuwa kuna sato, kuna an so mana bashi? Ina kuɗin subsidy ya je, Tinubu? APC, ina kuɗin subsidy ya je? Gwamnoni ana ba ku maƙudan kuɗi ake ba ku, kuma kun kawo mana ta'addanci a arewa. Ina gaya muku, matasa su fito takarar gwamna. Tsoron mi kuke ji, matasa? Ku da maganar kuɗi. 2027 ba wani maganar kuɗi. Ku fito takarar gwamna, ku fito takarar reps, ku fito takarar ciya, duk wani makami na siyasa ku fito takara. Wannan gurɓatattun ku mance da maganar kuɗin su. Muna da mafita insha Allah. Mun san abin da za mu yi musu, kuma da ikon Allah insha Allah za mu kawo canji 2027 insha Allah rabbi. Daga sama har ƙasa za mu kawo canji. Idan gwamnoni da sanatoci da kowa ya koma APC, za mu kawo canji. Ba za ku ci zaɓe ba. Idan ku yi mana maguɗi, za mu yaƙe ku. Yawwa, sai dai mu da ku duka mu mutu, ya zama ƙasan ba kowa, sai dai za a tashin duniya ma za mu yaƙe ku. Ba za ku zauna lafiya ba, ƙarya kuke yi. Da ku da 'ya'yanku za mu yaƙe ku. Ba za mu bar 'ya'yanku ba, har su za mu tare za mu haɗa ku mu yaƙe ku saboda mu kawo canji. In aka yaƙe ku aka bar 'ya'yanku, akwai ɓata gari suna nan, bara gurbi suna nan har yanzu. Saboda haka da ku da 'ya'yanku za mu kawar da ku. Amma in kuka yi mana gaskiya, ba abin da ya dame mu, ku tafi duk inda za ku je, ku je ku shashancin ku, mu dai za mu kawar da ku insha Allah. Duk wani wanda yake APC, gurɓatattun gwamnoni da sauransu, 2027 insha Allah, insha Allah za mu kawar da ku. Satan mutane, yanzu an ce Donald Trump ya ce zai zo, shin ya ma jarraba Nigeria ne haka? Ya yi abin nan cewa zai zo zai kawo hari a Nigeria. 'Yan ta'addan yawanci sun fara guduwa, wasu malamai sun fara guduwa, wasu mutane duk sun tsorata, wasu gwamnoni duk sun tsorata. Tsoron me kuke ji, 'yan ta'adda? Amma kuna ce America 'yan ta'adda ne, ko kuma 'yan ta mene ne? Sai ku gaya min. Eh, ko kuma 'yan zaman lafiya ko? To ku mai da hankalinku, wala mu mun sani, kar zan gaya wa duniya halinku. Shi ma Donald Trump na aina ina file na wasu abubuwa, insha Allah zan ƙara kira gare shi a kai. Zan yi tattaki har America din, ba ma wai sai na kira shi ba a wani guri wallahi. Dan na da access, na san yadda zan yi in shiga ƙasar America. Ai ina tafiya, ni ba kifin rijiya ba ne ko, ina tafiye tafiye. Saboda haka insha Allah, insha Allah, a duk wasu gurbatattun mu na arewa muna nan muna tattara bayanai, kuma insha Allah za mu fidda su wallahi, ba gudu ba ja da baya. Idan kun tuba shikenan, babu komai, sai mu yafe muku. Amma in ba ku tuba, wallahi ƙarya kuke yi. Ku ci na ƙarshe wallahi, ku ci na ƙarshe. Muna dab da mu yi waje da ku wallahi, mu watsar da ku. Saboda haka in kun ga dama wannan magana ta yi muku daɗi, in ta idan ga dama ka ta yi muku daɗi, ba abin da ya dame ni. Shi ma sarkin musulmi, ina kira gare ka, shin kai ma ɗan ta'addan ne, baka magana? Sarkin musulmi, shin sai magana ganin wata, in an ga wata kawai shine aikin ka? Da an ga wata a yi sallah, an ga wata a ɗauki azumi, kawai shine aikin ka? Ana kashe mutane a arewaci baka magana? Manyan sarakuna, sarkin Kano kawai yake magana, Sunusi Lamido Sunusi yana magana, kun hau kan shi 'yan ta'adda, kuna cewa ai yana sa baki a siyasa. 'Yan ta'adda go? Shi da ya zo ya faɗa gaskiya a cikin sanatoci, a wannan mutumin a Ali Ndume kawai shi ke magana, sauran duk sun lalace malam. 'Yan ta'adda ne, ban gane ba. In kuna ta'addanci ku fito ku gaya mana mana, ba kwa magana. Ga sanatoci suna Ɗan Juma Goje, kana ina? Ina fa bayan ina tare da kai. Muntari Ɗan Dutse, kana ina? Kun yi shiru ba kwa magana, me ya faru ne? Kuna da hannu ciki ne? Ina kuke? Me kuke yi? Me kuke nema? A nuna mana su, a kawo mana canji, a kawo mana gyara. Gudaji Kazaure ya tsaya yayi gaskiya, kun kawar da shi. Gudaji Kazaure insha Allah za a yi haɗaka da shi 2027, Gudaji Kazaure zai dawo. Wanda suka kawar da shi insha Allah sai mun ƙoƙarin mu ga su ma mun kawar da su, 'yan ta'adda ne. Saboda haka 'yan ta'adda suna jiya, mu mun san su. Muna nan muna ta bibiyan ku insha Allah. Ba jihar da bana shiga. Ba jihar da bana shiga. Da ikon Allah. Saboda haka in kun ga dama ku canza, in kun ga dama kar ku canza.
Ba za yi muku addu'a ba. Kun ga dama ku shiryu, kun ga dama kar ku shiryu, za mu yi maganin ku. Akwai inda za mu yi maganin ku, wanda bai share masallaci ba yayi na kasuwa. Shikenan, bye bye, sai an jima. Ni ne naku da Abdullahi Muhammad Sanga. Wannan ƙasa Allah ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya ba mu abin da za mu ba lafiya da ci. Allah ya kama da asiri, Allah sa mu zauna lafiya da 'yan uwan mu Kristoci da Musulmai. Allah ba mu zaman lafiya, amin. Nagode.